Domin labarai da ɗumi su, Arewa Rediyo.
Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To, hukumar samar da katin shaidar zama ɗan ƙasa ta gargaɗi jama'a da su yi hattara da 'yan damfara da ke bayyana kansu a matsayin jami'anta domin karɓar lambar NIN a nan birnin Dabo. Shugaba Buhari ya tsawaita wa'adin kwamitin yaƙi da annobar corona har nan da watan Maris ɗin shekarar baɗi. Gwamnatin tarayya za ta rufe babbar gadar Third Mainland da ke kan babbar hanyar Iko zuwa Badin bayan kammala bukukuwan Kirsimeti. A ƙetare kuwa za a ji cewa 'yan sanda sun cafke magajin garin Rio Janeiro saboda zarginsa da karɓar cin hanci. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu, barkanmu da maraicen wannan rana ta Talata, 7 ga watan Jumada Ula, watan tagon ƙarshe in ji Malam Bahaushe, na shekarar 1442 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, daidai kenan da 22 ga watan Disambar shekarar 2020 miladiya. Da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Sai a gyatta zama a bini sannu a hankali domin jin cikakkun labaran tare da ni Ahmad Kabo Idris. Hukumar kula da ba da katin shaidar ɗan ƙasa kenan NIMS ta gargaɗi mazauna garin Kano da su yi hattara da wasu 'yan damfara da ke ake zargi suna nuna kansu a matsayin jami'ai daga hukumar tare da tattara lambobin katin shaidar ɗan ƙasa ta NIN na mutanen da basu ji ba basu gani ba. Daraktan hukumar ba da shaidar katin ɗan ƙasa a nan Kano, Lawal Yahaya, shine ya ba da wannan shawara akan tattaunawar da ya yi da wakiliyarmu Joy Garsan a wannan rana. Kamaluddin Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
Wakiliyarmu da ta ziyarci ofishin hukumar ba da shaidar ɗan ƙasa a nan Kano ta ce ta ga ɗimbin jama'a da ke yunƙurin yin katin shaidar ɗan ƙasa. Wasu daga cikin waɗanda ta tarar sun ce kwana suka yi a harabar ofishin, yayin da wasu suka ce suna wurin tun da misalin ƙarfe 5 na asuba domin kafa layi.
Gaskiya ƙarfe 10:30 muka zo, har yanzu ga muna a nan gurin. Ai wasu ma kwana sun yi a gurin kuma ba su samu ba. Ka a rufe mana layin waya ne.
Ni tun ƙarfe 6 na asuba har yanzu ba a yi mana ba wallahi.
Na zo tun 12 dare, to aka ce mu ba da suna, muka ba da sunanmu, da na ba da suna suka ce mu dawo za a kira suna. To da muka da misalin ƙarfe 5 na asuba, to haka dai muka ƙara zama har gari ya waye misalin ƙarfe 6, har da baba ta ma duk dai ga su nan a zazzaune. Dalilin da yasa ban zo ba, ni gani ne ban san muhimmancin sa ba sai yanzu.
Kuma mu an ce a ɓangaren mu masu buƙata ta musamman mun zo ba he mun bi layi ba, kuma mun zo nan din ma security ya hana mu. Tun ƙarfe 6 na asuba nake anan, amma an ki ba mu ganin dama mu je mu.
Kati na ɗan ƙasa, gaskiya mu masu buƙata ta musamman ba a mana daidai.
Shugaban hukumar ba da shaidar ɗan ƙasa a nan Kano, Lawal Yahaya, wanda ya jawabi lokacin da yake kula da yadda ake gudanar da aikin yin rijistar, ya koka kan yadda al'ummar ƙasar nan suka yi watsi da yin rijistar wanda aka kwashe sama da shekara 8 ana yi, amma kwatsam sai suka fara yin guje-guje a sa'ar ƙarshe. Kazalika Yahaya ya ce wa'adin da gwamnatin tarayya ta bayar ga masu wayar hannu da su sadar da layukansu na waya da lambobin shaida ta ɗan ƙasa shine ya sanya da yawa daga cikin al'umma garzayawa domin yin rijistar, lamarin da ya haifar da samun ɗimbin jama'a a ofisoshinsu da na kamfanonin wayar sadarwa.
Zan yi kira ga jama'a akan mutanen da muka samu labarin har sun fara shiga lungu da saƙo suna karɓar lambar ɗan ƙasar mutane. Wannan lambar da suke karɓa, sun karɓa ne don su je su haɗa ta da layukan waya wanda ba naka ba. Kuma idan ka bari aka je aka haɗa layukan waya da ba naka ba, duk abin da aka yi da wannan wayar, idan fa aka tashi nema, tunda nan baka ce a kai kai fa za a nema. Saboda haka duk wanda ya zo yana neman ka bashi lambar ka ta katin ɗan ƙasa zai yi wani abu, kada ka bashi. An tabbatar da cewa za a ci gaba da wannan rijista har zuwa 9 ga watan 2 na shekara mai shigowa. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, an samu ƙarin lokaci.
Kana kuma ya sake jaddada umarnin gwamnatin tarayya cewa aikin yin rijistar na kyauta zai ƙare ne a ranar 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2021.
Ya kuma buƙaci al'umma da su guji yin abubuwa cikin gaggawa, tare kuma da tabbatar da sun bi dukkanin ƙa'idojin da aka gindaya domin kariya daga yaɗa annobar COVID-19.
To yaya kuke kallon wannan rahoto da ya zo muku a yanzu yanzu? Maza garzaya shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 domin bayyana ra'ayinka dangane da wannan labari da ma wasunsu da za su zo muku a nan gaba. A gaida Kamaluddin Muhammad ɗauke da fasarar rahoton Joy Godson. A wani ci gaban kuma, gwamnatin jihar Kano ta aiki da tawaga ta musamman domin jajantawa waɗanda ibtila'in gobara da ta lalata kadarorin miliyoyin nerori a nan Kano a ranar Asabar ɗin da ta gabata kenan a yankin Ciranci ta Gabas da ke layin Masallaci a ƙaramar hukumar Kumbotso. Babban sakatare a hukumar bada agajin gaggawa ta jihar, Dr. Sale Aliyu Jili, ya ce sun zo ne domin alkinta yawan asarar da aka samu tare da aikewa da rahoto ga gwamnan jihar Kano domin neman taimakawa waɗanda ibtila'in ya shafa. Dr. Jili ya ƙara da cewa hukumar bada agajin gaggawa ta jihar za ta tallafa wa waɗanda abin ya shafa domin rage musu raɗaɗin halin da suka shiga.
Insha Allah mu a matsayinmu na hukumar agajin gaggawa za mu koma mu duba mu ga irin agajin da ya kamata mu kawo wa wannan mutane domin mu rage musu raɗaɗin abin da ya same su. Sannan kuma bayan an zo an tantance rahotanni, kuma mu koma mu sanar da mai girma gwamna irin abubuwan da ya kamata yi. A wannan gaba nake so a madadin gwamnati ina so in jajantawa duka waɗanda wannan abu ya same su, kuma da fatan Ubangiji Allah ya musu da abin da suka rasa da alherinsa. Kuma muna tabbatar musu da cewa gwamnati za ta duba wannan lamari kuma za ta yi wani abu kai insha Allah.
Ɗaya daga cikin wanda ibtila'in ya shafa ya faɗa wa wakilinmu Kamaluddin Muhammad cewa gobarar ta ƙone wasu gine-gine guda shida kurmus da gidaje da sauran kadarorin miliyoyi a kasuwar.
Ranar Asabar misalin ƙarfe 4 na rana, bayan mun idar da sallar la'asar, kawai muka ga gidajen makwabtan mu haka sun kama da wuta. Muka ji duk effort mu na mu kashe abin, wallahi ya ci tara. Haka wutan nan ta rinka cikin kankanin lokaci ta rinka ƙone gidajen nan da dukiyoyin jama'a, ƙone gaba ɗaya, komai da komai na gidajen gaba ɗaya sun ƙone. Cikin ikon Allah ma zuwan fire service shi yasa gidajen suka tsaya gida. Babu wani abu da za a iya cewa ka tame mai, saboda lokacin babu wutan NEPA. Sannan kuma gas gas din ma da suke ciki, da muka ga wutan mun je mun ciro su gaba ɗaya na gidajen. Da haka kuma gidan ba kowa lokacin, gidan da ya so kama da wutan ba kowa a ciki.
A wani ci gaban kuma, gwamnan jihar Ekiti Dr. Kayode Fayemi tare da takwarorinsa na jihar Sokoto da Kebbi sun shiga ganawar sirri da gwamna Aminu Masari na jihar Katsina a wannan rana, biyo bayan sace ɗalibai 344 na makarantar gwamnati ta kimiyya da ke garin Kankara waɗanda aka samu nasarar ceto su. Fayemi, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnoni, ya gana da 'yan jaridu jim kaɗan bayan kammala taron a gidan gwamnatin jihar da ke Katsinan Dikko. Kazalika ya yi kira da takwarorinsa da su samar da ayyuka ga matasa waɗanda zai kawar da hankulansu ga barin aikata laifuffuka daban-daban. Gwamnan jihar Ekitin ya ce shi da takwarorinsa sun damu matuƙa dangane da halin taɓarɓarewar tsaro a yankin arewa maso yamma da ma kafatanin ƙasa baki ɗaya. Daga nan sai ya kira a gare su da su kasance masu tsauri akan 'yan bindiga da masu aikata laifuffuka. A wani labarin kuma, ministan yaɗa labarai da raya al'adu Alhaji Lai Muhammad ya ce sace ɗalibai da aka yi a makarantar Kankara an yi hakan ne domin a kunyata gwamnati da kuma ɓata wa ƙasa suna. Da yake mayar da martani dangane da garkuwa da aka yi da ɗaliban sama da 300 da kuma yaran Islamiyya guda 80 a jihar Katsina da kuma 'yan makarantar Dapchi kimanin guda 110 a shekarar 2018, a wata hirar da ya yi da kamfanin dillancin labarai, ministan ya ce da gangan ake kai ire-iren waɗannan hare-hare saboda a ja hankalin ƙasashen duniya. A ƙarshe Lai Muhammad ya jinjina wa ƙoƙarin jami'an tsaro da kuma hukumomin leƙen asiri a bisa aiki da suka yi tukuru tare da nuna ƙwarewar aiki wajen ceto ɗaliban. A hannu guda kuma, mujallar Financial Times da ke Birtaniya ta bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke fuskantar koma baya a ɓangaren tattalin arziki da ayyukan ta'addanci da talauci da garkuwa da mutane da jahilci da ya ɗaiɗaita, wanda idan ba ɗauki mataki ba zai iya zama ƙasar ta fuskanci koma baya.
Jaridar dai ta bayyana hakan ne a wani rahoto da ta fitar a yau mai taken "Najeriya cikin haɗarin koma baya." Kazalika jaridar ta bayyana cewa sace ɗalibai sama da 300 da aka kuɓutar da su, inda ta tuntunatar da sace 'yan matan Chibok da aka yi a shekarar 2014 da ta gabata. A cewar jaridar, yayin da gwamnati kenan take ikirarin ba ta biya kuɗin fansa ba wajen kuɓutar da ɗaliban da aka yi, akwai shakku, inda ta ce akwai shakku, inda jaridar ta buƙaci akwai laifuffukan da bai kamata a kawar da ido a kai ba. Haka kuma jaridar ta ga baiken gwamnati na cewa ta yi galaba akan 'yan da ƙayar bayan. To Allah ya yi wa tsohon ministan ilimi Farfesa Jerry Agada rasuwa. Agada ya mutu ne a yau da ƙarfe 8 na safe a babban asibitin tarayya da ke birnin Makurdi bayan ya sha fama da gajeriyar rashin lafiya tsawon mako guda. Guda daga cikin ɗan uwan mamacin, wanda ya nemi a sake sunansa, ya tabbatarwa da manema labarai rasuwarsa. Kafin rasuwar marigayin dai, ɗan shekaru 68 a duniya, ya kasance shugaban ma'aikata na jihar Benue, kazalika ya kasance tsohon shugaban ƙungiyar marubuta ta ƙasa. A hannu guda kuma, gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, sakamakon gwaji ya tabbatar da cewa baya ɗauke da cutar COVID-19. Gwamnan ya kasance a killace tsawon kwanaki bayan ya yi mu'amala da wasu mutane waɗanda daga bisani aka tabbatar da cewa sun harbu da cutar ta COVID-19. Daga bisani dai Tambuwal ya yi kira ga al'ummar jihar da su goya wa gwamnati baya wajen ba da haɗin kai tare da bin dokokin kaucewa kamuwa da cutar COVID-19. A ƙoƙarin da take yi na ganin ta daƙile yaduwar cututtuka masu yaɗuwa kenan, musamman ma cutar COVID-19, gwamnatin jihar Osun ta haramta gudanar da bukukuwan kalankuwa na matasa tare da dukkanin bukukuwan sabuwar shekara a jihar. Kazalika gwamnatin ta takaita ayyukan gidajen rawa da otal-otal da manyan kantunan zamani na wurin bukukuwa da dai sauransu. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Mr. Wele Oyebamiji ya fitar a birnin Osogbo a yau, ta ce an ɗauki wannan matakin ne a taron majalisar zattaswa da aka gudanar. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Legas ta gargaɗi mazauna jihar da ke kin sanya takunkumin rufe hanci da baki a bainar jama'a na iya zama sanadiyar ta sake su zuwa gidan gyaran hali. A cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter, gwamnatin jihar ta bayyana cewa kin sanya takunkumi ya saba da dokar kare yaɗuwa da cutar a jihar. Sanarwar dai ta kara da cewa dokar ta tanadi hukuncin zaman gidan gyaran hali har zuwa tsawon shekara guda. Jihar Legas dai na daga cikin jihohin da cutar corona ta kamari, inda a kwanan baya ta fuskanci karuwar masu kamuwa da cutar. A nan kuma, babban jami'in sanya ido kan gudanar da ayyukan gwamnatin tarayya a jihar Legas, Mr. Olakayode Popoola, ya sanar da rufe babbar gadar Third Mainland har nan da tsawon awanni 72 domin shimfiɗa siminti a wurin da ake aikin faɗaɗa gadar. Popoola ya ce za a rufe gadan ne da fara aikin da ƙarfe 12 na dare a ranar 25 ga Disamba zuwa tsakar dare na ranar Talata. Ya ƙara da cewa a yanzu haka aikin ya kai matsayin shimfiɗa siminti a mahaɗa guda uku na gadar da ake kan aikin faɗaɗawa. Babban jami'in ya ce a yanzu haka hanyoyin da ake saba bi domin ratsewa gadar na cikin yanayi mai kyau. Ma'ana dai hanyoyin sun tabbata a cikin yanayi mai kyau, kuma an tura hukumomin da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa ta yadda za su riƙa bawa masu ababen hawa hannu domin kaucewa samun cunkoso a gadar. A hannu guda kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce akwai buƙatar a ɗauki matakin gaggawa domin daƙile yaɗuwar cutar annobar sarƙewar numfashi ta corona da kuma kisan da ta yi ke yi a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasar dai ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da aka fitar bayan ganawa da jami'an kwamitin karta kwana na fadar shugaban ƙasa mai yaƙi da annobar COVID-19 a yau. Shugaban ya kuma tsawaita wa'adin aikin kwamitin har zuwa ƙarshen watan Maris ɗin shekara mai zuwa, bisa la'akari da ƙaruwar da ake samu na yawan masu kamuwa da cutar da kuma neman allurar rigakafin cutar da ake kan iya yi a halin yanzu. Daga nan sai ya buƙaci 'yan Najeriya da su kasance masu lura tare da ɗaukar manyan matakai a yayin da lokutan bukukuwan ƙarshen shekara ke ci gaba da karatowa wajen bin sau da ƙafa dokokin kaucewa kamuwa da cutar COVID-19.
A wani ci gaban kuma, ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Chris Ngige ya ce an samu ci gaba a tattaunawa da gwamnati da kuma shugabannin ƙungiyar jami'o'i akan kawo ƙarshen yajin aiki da ya ci ya cinyewa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati take aiki da gyatta ma'amaloli da manyan malaman jami'o'i waɗanda ake shirin gudanarwa a ma'aikatar ƙwadago da ke birnin tarayyar Abuja. Mai magana da yawun ma'aikatar Charles Akpang ya bayyana cewa za a fara gabatar da taron ne da misalin ƙarfe 4, inda ake sa ran buɗe jami'o'i da ke faɗin ƙasar nan. A wani ci gaban kuma, fadar shugaban ƙasa ta ce gwamnatin tarayya tana sanya idanu akan ayyukan da ake gudanarwa iyakoki huɗu da ke faɗin ƙasar nan bayan buɗe su da aka yi a makon da ya gabata, inda ta kuma bayyana damuwarta akan cewa da yiwuwar gwamnati ta sake rufe kan iyakokin idan har aka ƙara samun wata matsala. Mataimakin shugaban ƙasa na musamman akan kafafen, ko kuma mai hadimi kenan na shugaban ƙasa na musamman akan kafafen sada zumunta, Garba Shehu, shine ya bayyana hakan yayin da yake wata tattaunawa da wani gidan talabijin da safiyar wannan rana. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 16 ga watan Disamba ne gwamnatin tarayya ta ba da umarnin sake buɗe iyakokin ƙasar nan da suka haɗar da Seme da jihar Legas da Ilela da ke jihar Sokoto da Maigatari da ke jihar Jigawa da kuma Umfun da ke jihar Cross River ba tare da wani ɓata lokaci yaya daga yawon kiwo a cikin ƙasar nan domin kawar da samun rikici tsakaninsu da manoma. Nan kuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce mahalicci ne kaɗai zai iya duba kan iyakokin da ke tsakanin ƙasar nan da jamhuriyar Nijar. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne lokacin da ya karɓi bakuncin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, wanda ya jagoranci tawagar ƙasashen ECOWAS domin zuwa jamhuriyar Nijar. Mai taimakawa shugaban ƙasa a fannin yaɗa labarai Femi Adesina shine ya bayyana hakan, yana mai cewa shugaba Buhari ya sha alwashin tallafawa jamhuriyar Nijar a shirye-shiryen da suke yi na gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa da na 'yan majalisu a watan da muke ciki. Ya yaba da ƙoƙarin shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou na tsayawa akan dokokin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada, tare da tsayawa akan ƙa'ida bayan yin wa'adin mulki guda biyu. To ƙarfe 7 da mintuna 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. Labaran gami da rahotanni na zuwar muku ne daga nan Bahaushiyar tasha Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar kallon mu kai tsaye tare da tsokaci akan labaran ta shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Kazalika ko ina kake a faɗin duniya za ka iya sauraron mu ta intanet akan www.arewaradio.com. To mara banku. A ƙetare kuwa za a ji cewa kawo yanzu kusan ƙasashe 40 ne suka dakatar da shiga ƙasa Birtaniya ko kuma ƙasar Birtaniya kenan a wani yunƙuri na daƙile yaɗuwar sabon nau'in cutar corona. Ƙasashen Maroko da Algeria da Tunisia da wasu ƙasashen Afirka huɗu sun rufe kan iyakokinsu da Birtaniya. Kazalika ita ma gwamnatin tarayya na duba yiwuwar dakatar da yin balaguro zuwa ƙasar. A hannu guda kuma mambobin ƙungiyar tarayyar Turai guda 27 na shirin tsara takaita dokar shiga ƙasar Birtaniya bayan da ƙasashe da dama suka dakatar da matafiya shiga ƙasar sakamakon sabon nau'in cutar mafi muni da ya ɓulla. A wani labarin kuma, har yanzu dai a ƙasashen na ƙetare kenan, jami'an 'yan sanda na birnin Rio de Janeiro sun kama magajin garin Rio de Janeiro kenan mai lakabin Marcelo Crivella. Mr. Crivella, wanda ya kasance wani babban fasto mai wa'azin bishara da aka zaɓa a shekarar 2016, an ɗare shi ne a gidansa da hantsi a wani ɓangare na binciken wata badakala da ake zargin an yi a babban ɗakin taro na birnin Rio de Janeiro. Dan shekaru 63 mai ra'ayin riƙau ya sake tsayawa takara a wannan shekarar, amma ya sha kayi a hannun tsohon magajin garin Edward Pierce.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin jihar Kano ta bayyana shirinta na ƙaddamar da shafin hada-hadar kasuwanci ta kafar intanet a wasu kasuwanni da ke faɗin jihar nan domin sauƙaƙa hada-hadar kasuwanci da kuma na kuɗi. Kwamishinan kasuwanci Barista Ibrahim Muktar shine ya shaida hakan a wani taron manema labarai da ya wakana a yau. Yana mai cewa shafin kasuwancin ta yanar gizo zai taƙaita cuɗanya da juna tare da magance cunkoson jama'a a kasuwanni, musamman a wannan lokaci da ake fama da annobar cutar COVID-19. Kazalika Barista Muktar ya ce shafin zai taimaka wajen magance gurbacewar kayayyaki kamar yadda ake fuskanta a baya.
Zamani ya zo ya sauƙaƙa kasuwanci. Yanzu ina zaune nan akan kwamfuta ta, sai na yi ciniki a jihar Lagos, sai na yi ciniki a Amurka, sai na yi ciniki a China, kuma ba tare da na tashi ba, na biya ta hanyar account ɗina, kuma kaya a kawo musu har cikin ofishi. To kenan ashe in kana takama kana da kasuwa kaza, kasuwa kaza, kasuwa kaza a jihar ka, ashe kana zaune ɗin nan ɗan garin naka da yake zuwa wajen ka sai ka neme shi ka rasa, saboda ya siya ta yanar gizo yana zaune a gidansa an kawo. Shi ne muka bujiro harkar kasuwanci ya zama na cewa za a baka dama ka sa kayanka a kan yanar gizo wacce za a kafa ta mai faɗi mai girma. In dai kai ɗan kasuwa ne, ka zo ka sa kayanka, ka sa farashin. Sanda aka corona wata 3 aka ba ciniki, da aka buɗe kasuwa wasu kayan su duk sun ruɓe, sun yi asara. Amma da wannan tsarin kaga kaya za su yi ta tafiya ba ruwan maimakon ka kai kayanka su to sai ka sa su a gidanka.
Wakilinmu Victor Christopher ya labarta mana cewar kwamishinan ya ce gwamnatin jiha za ta kafa kwamitin bincike domin yawan asarar da ƙananan 'yan kasuwa a jihar nan suka yi sakamakon cutar corona.
Ita corona sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifa ce daga inda lahi ta girgiza ko ina cikin duniya. Wannan ya kawo karyewar tattalin arziki na 'yan kasuwa da yawa, babu harka, mai siyan ma ya jiga, harkoki sun tsaya cak, kuma jari ya kare. Bayan an samu sauƙi, gwamnati ta tambaya mai mataki na gaba da za a ɗauka. Mataki na gaba shine gwamnati ta kafa kwamiti ƙarƙashin ofishin SSG, ta ce ya duba ya ga wannan barna da aka yi, kuma wannan kwamiti ya ba wa gwamnati shawara ya za ta yi ta tallafi 'yan kasuwa. Wannan kwamiti suna nan suna aikin su, su gwamnati take jira su gama su ba ta shawarwari da ya dace, sannan kuma za a ɗauki mataki a kai.
Ga labaran nishaɗantarwa.
To jarumar fim ɗin masana'antar Kannywood Maryam Booth ta lashe kyautar jaruma mace mafi iya mara baya a kyautar fina-finan Afirka AMA na shekarar 2020. Jaridar Daily Trust dai ta rawaito cewa Maryam Booth ta samu kyautar ne saboda rawar da ta taka a fim ɗin The Milkmaid, ta doke wadda ta zo a matsayi na biyu mai lakabin Chirimena Mejeri wadda take ko kuma wadda ta taka makamanciyar rawar a fim ɗin Marriage, sai kuma Linda Ejiofor a fim ɗin nan na Fourth Republic a matsayinta na uku.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta shigar da ƙarar tsohon shugabanta Sepp Blatter akan almundanar kuɗaɗe da ake zarginsa da aikatawa a birnin Zurich. Hukumar FIFA dai ta ce kuɗaɗen da ya kamata a yi amfani da su wajen ci gaban harkokin ƙwallon ƙafa an sauya akalarsu wajen amfani da su wajen sabunta wani gini da ba wanda ya kasance ba mallakinta ba. A cewar hukumar wasanni ta duniya, lokacin jagorancin Blatter sun yi amfani da fam miliyan 420 wajen yi wa wani gini garan bawul, wanda hukumar ta hana tsawon lokaci ko kuma ta haye shi kenan tsawon lokaci da ya saba wa ka'ida. Da yake mayar da martani, lauyan Blatter Lawrence Eni ya musanta zargin tare da bayyana shi a matsayin mara tushe ballantana makama.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To a gobe da yardar mai duka, birnin Kanon Dabo har ma da Dutse a jihar Jigawa da babban birnin tarayyar Abuja dukkaninsu har ma da Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin yanayin rana bisa ma'aunin Celsius na 11 zuwa 20, yayin da Onitsha da ke jihar Anambra har ma da birnin Yenagoa jihar Bayelsa dukkaninsu za su kasance cikin yanayin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 24 da 25, yayin da Akure da ke jihar Ondo zai kasance cikin yayyafi bisa ma'aunin Celsius na 22. A ƙasashen ƙetare kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana har ma da Bamako da ke ƙasar Mali za su kasance cikin yanayin rana bisa ma'aunin Celsius na 25 da 19. To mai sauraro, labaran na ƙasa da na ƙetare kenan, amma ga maimaicin kanunsu.
An ji cewa hukumar samar da katin shaidar zama ɗan ƙasa ta gargaɗi jama'a da su yi hattara da 'yan damfara da ke bayyana kansu a matsayin jami'anta domin karɓar lambar NIN a nan birnin Dabo. Shugaba Buhari ya tsawaita wa'adin kwamitin yaƙi da annobar cutar corona har nan da watan Maris ɗin shekarar baɗi. Gwamnatin tarayya za ta rufe babbar gadar Ted Mallan da ke kan babbar hanyar Iko zuwa Badin bayan kammala bukukuwan Kirsimeti. A ƙetare kuwa, an ji cewa 'yan sanda sun cafke magajin garin Rio de Janeiro saboda zarginsa da karɓar cin hanci. Tuwon sallah maganin mai haɗama. Tuwon sallah maganin mai haɗama, karin maganar kenan a wannan rana. To, saƙo ɗayan rak zan iya ɗauka duba da yanayi na lokaci, inda Sabi'u Lawan Ɗangoro ke cewa labarin da ya ja hankalinsa shine inda hukumar ba da katin ɗan ƙasa wato NIN ta kira ga jama'ar jihar Kano da su yi hankali da 'yan damfara yayin karɓar katin su yayin da suka isa wannan ofishi. Sharhinsa a nan yake cewa Allah kiyaye da ɓata gari, daga Sabi'u Lawan Ɗangoro. A madadin Abdullahi Fawale mashirin labaran nan da ɗaukacin dakarun fassara na sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Bashir Sarki shi jimirin sarrafa na'ura. Sunana Ahmad Kabo Idris, nake fatan za a kasance cikin
Na da.